Barkanmu da safiya, da fatan mun tashi lafiya. Kada ku manta kuna AAK 189 Arewa Kwamfuta. Duba da aka yi a kwana 2 ko watanni 3 da suka wuce mun daɗe mu da kwamfuta ba. Wato na karɓi ƙalubale, na karɓi tasa-tasai da message akan me yasa muka bar harkar kwamfuta. Dan wani ya zo saboda kwamfuta ne, wani kuma sai ga aikin crypto ake koyawa a cikin Arewa Kwamfuta. A yi haƙuri. Duba la'akari na bayani kafin mu fara wannan abu. Tun farko dama mun fara ta da online business muna harkar kwamfuta. Abin da yake faruwa a nan, mutanen mu kowa ce ya musu yawa. Da yawancin mu mun yi digiri, mun yi karatun master's degree, za ka ba mu da aiki. Wannan abun yana sa mu ji ba daɗi. Sai mu zo mu ga wani hanya ya kamata mu kawo ta yadda mutane za su samu damar koyon wata sana'a wadda ko da sun yi karatu ba su da aiki za su iya zama da kansu. Duk crypto ba ƙarya ba ce ba, idan ka saka za ka samu, in kuma ka koya za ka iya. Don duk abin da gana cewa baka iya ba, baka sa kanka ba. To kai dai ku manta kuna cikin Arewa Kwamfuta da baƙo dai wanda ya zo channel ɗin nan, kar ku manta ina cewa da Allah bari ya mana subscribe, ya mana like da share, yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen yi muku manyan bidiyo. Abin da yake faruwa a nan, insha Allah da na ce kafin wannan February, March, April da za mu shiga, za mu fara taɓa ɓangaren kwamfuta. Idan mun yi crypto sau ɗaya, za mu yi kwamfuta sau ɗaya. Sai dai kuma azumi ya kawo jiki. In Allah nuna mana nan da wasu kwana kaɗan, za ka iya ganin mun shiga azumi. To idan na ce zan yi irin wannan, gaskiya abin zai dinga sa muna nan jin wahalhalun abu. Sannan musamman ma da za ku gani akwai masu harkar cyber security, da mun fara masu bidiyo, daga baya kuma muka ga abin bai kamata a ci gaba da saboda mutanen mu da sai a hankali. Amma duk da haka akwai da ku da insha Allah in za mu yi insha Allah. Da haka ni addini nake, in zan koyi da wani abu sai ka mun rantsuwa da Alƙur'ani, ba zan barka ba sai ka mun rantsuwa da Alƙur'ani cewar idan ka koyi wannan abun za ka yi dan ka kare kanka kuma ka san me ake ciki. Dan a addini ma ya yadda ka sanya ake ana cutar da al'umma dan ka kare kanka. Dan a zamanin ma'aiki ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wasu daga cikin sahabban su je su kori yaren Yahudawa, dan saboda in sun turo musu makirci sanya za su warware shi. A cikin su akwai wanda a cikin wasu 'yan kwanaki kaɗan ma yakan iya koyar yare ma gaba ɗaya. Ka duba wahalar yare da waye da rubutu da kuma a kwanaki kaɗan zai iya. To don haka muke koyar da cyber security. Da akwai wani courses da muka ɗauka muna idan duk da ina son yi special appearance kuma da lokaci bai ba da ba gaskiya. Akwai wani OSIT da ake yi na wani course da ake koya a ɓangaren cyber security, wanda ya shiga wannan group ɗin, ma'ana wanda ya shiga wannan course ɗin da muke koyarwa, yana nan yana matuƙar amfani. Kuma in dai ka koyi wannan abu nan, insha Allah za ka ji da kyau. To su ma ɗin ba za a bari ba, zan dawo duka zan yi muku bayani. Masu buƙatar kaza su kaza, masu buƙatar kaza, za a cire abin daki daki insha Allah. An taɓa can, a taɓa nan, a taɓa nan insha Allah. Amma ku sani cewa ni zan koyar da kai cyber security, ina da wani abu gaskiya guda ɗaya, sai ka mara rantsuwa da Alƙur'ani saboda wata hujjoji, saboda kai a karan kanka da kai rantsuwa, idan wannan rantsuwa za ta kare ma, za ta raba ka da wasu abubuwa dama. Duk da ka wani bata ma da ko wani abu ya ɓaci da kaga wani abu saka ka, in kaga za ka aikata, za ka tuna da cewa fa na fai rantsuwa tsakanina da Allah, kuma da Qur'ani ne rantsuwa da shi cewa dan na yi kaza ba daidai ba, Qur'an nan ya taba ni. Wannan shine zai ba kariya. Saboda da yawancin ƙasashen da ga sun ci gaba wasu lalace, wa'annan ilimukan sun yawa. Musamman ka je Indonesia, za ka ga zai abokai ne muke da su a Indonesia, za ka ga ɗan ƙaramin yaro a India, a Indonesia, za ka ga su ga sunan yan ƙanu da su. Amma idan wani yaron ya yi maka wani aika aikan ya jiƙa maku aiki, sai ku tara ban kasa kuma ba ku aiki gyara aikin da ya jiƙa muku ba. To kaga irin wannan abun ai yana da matuƙar matsala. Da haka ake son mutum ya yi rantsuwa da Alƙur'anin shi cewa in yi wannan abu insha Allah zai ma ko zai kare al'umma ne. Dan akwai sau tari akwai abubuwan da suke faruwa a yanar gizo-gizo, dan har yanzu mun fara sa baki ba. Amma waɗannan mutanen masu entertainment su guji lokacin da za mu yi fushi mu warware kansu, wallahi talla ba su da daɗi ba. In mutum shafi shafi, in mutum site yake fama da shi yana ciwo addinin musulunci ga mutunci, in mutum YouTube yake tunani ita da ita yana ciwo addinin mutunci, in malami wai abin ta kai da malaman mu ma ake taba, duk da ma malaman ma su suka ja mana ma suka ja ana taba su ma. In ba dan haka ba, billahi azim babu wani ya ko wani namiji da zai fito ya taba malamai ko ya taba addini mu ƙyale shi, sa a shafa bayan sa. Wallahi in ka ji mutum an ce ba ga bayan sa ba, ba a jefa shi ba ne ba. Babu wanda ba shi da baba, duk kowa ga a duniya haifarsa aka. Kuma duk abin da ka sa gaba, in dai kana da gaske, Allah zai taimaka maka. To dan haka nake gaya muku da insha Allah za mu ci gaba da wannan kwasa-kwasan na ban mamaki a cikin Arewa Kwamfuta. Don haka ku jirace mu, muna nan zuwa. Dan haka nake cewa Arewa Kwamfuta sign out.